Wa barakatuh. Ci gaba da bayani na nawaya, wanda muna shafi na 44, muna magana kan abin da ya shafi alhubbu fillah, wato so domin neman yardar Allah. Duk wanda za ka so, ka so shi don Allah. To mun yi bayani akan yau, kada mu manta, Alhamis 10 ga watan uku, wato Rabiul Awwal, hijira na 1444 daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da nawa ga wata na Turawa? Yau 6 ga wata ko 6 ga watan 10, Oktoba kenan, a shekara 2022 miladiya. Muna fata Allah ta ya mana jagora a wannan masallaci na Sarkin Musulmi Bello. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu dace. To wayannan abubuwa da muke magana a kansu, musamman Allah hubbu fillah, wato so don Allah. Mutum zai so wani ɗan adam ya so shi don neman yadda Allah, don yana son Allah. In za ka ƙi mutum, ka ƙi shi don yana ƙin Allah. To mun kanta na farko cewa mun tsaya na biyu cewa lalle daga cikin ƙauna don neman yadda Allah, lalle so don Allah shine mafi girman igiya ta imani. Na biyu muka bayani cewa yana daga cikin alamomi na cikar imanin bawa ya je yana son waninsa don Allah, ba don dukiyarsa ba, ba don wani mulkinsa ba, ba don kuɗinsa ba, yana son sa don Allah ne kawai. Wanda wancan lokacin nan muka tsaya muka yi bayani akan alamomi wajen guda takwas wanda yake nuna ɗan adam yana son Allah, cewa lallai alama ce duk wanda ya samu wannan alamomi cewa imanin bawan nan mai ƙarfi ne, inda yana da wannan alamomi guda takwas da muka ambata a gurguje. Na ɗaya muka ce lallai ya gabatar da son Allah Tabaraka wa Ta'ala da son manzon Allah sallama akan abin da ransa yake so ko son zuciyarsa. Na biyu muka ce ɗan adam zai iya miƙa ransa da dukiyarsa da duk wani abu mai tsada da ya mallaka saboda addinin Allah ya ɗaukaka. Wannan ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Mun ba da misalai na Umar ɗan Khattab da sauran sahabai, matansu da matansu ya dinga miƙa wuyansu don neman yadda Allah, irin su Abu Dujana, wanda an je yaƙi amma saran da aka yi mai ba iyaka, sun fi 70 don kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Haritha, lokacin da manzon Allah ya je a Ta'if, aka sa samari suna jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wawaye daga cikinsu. Idan aka jeho dutse, sai Zaid bin Haritha ya kare dutsen nan da kansa, ka ji kam an same shi, saboda mai kada a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin wato nuna ƙauna ba ce ga Allah da manzansa. Haka wurin dukiya mun kawo bayanin Sayyidina Abubakar, Allah ƙara mai yadda, yadda yake turo dukiyarsa mai ɗimbin yawa don ci gaban addini. Na uku muka bayan cewa daga cikin alamomi da yake nuna ɗan adam yana son Allah da manzansa, hubbu man yuhibbullah wa rasula, ka dinga son wanda yake son Allah da manzansa. Duk wanda aka ce yana son Allah, kai ma ka so shi. Wanda yake son manzan Allah, kai ma ka so shi. Wanda ke son sahaban manzan Allah, ka so shi. Wanda yake nuna kiyayya ga sahaban manzan Allah, ka nuna kai ma baka son shi. Abu na gaba muka ce mutum yana daga cikin wato ƙarfin imani da alama cewa ɗan adam yana son Allah da manzansa shine yadda da ƙaza, hukuncin Allah da ƙadarar da Allah ta'ala ya ɗora mishi. Kada a samu wani kunci a zuciyar shi yana faɗa yana cewa dan me aka ce yayi abu ya faɗa mishi, me yasa bai samu wani ba shi ya same shi? To wannan yana nuna lalle kana son Allah, imaninka mai ƙarfi ne, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman lokacin da bala'i ya faɗo mutum. Abu na biyar muka yi bayani cewa mutum ya yi gaggawa wurin ayyuka na alkhairi, wurin aikata aiki na alkhairi, kada ya bari har sai rashin lafiya ya kama shi, har sai adalinsa ya zo, ya dinga wasiya, ‘ya'yana ku yi kaza, kuɗi akwai kuɗi a wuri kaza, a cire a ba da, sai sun ga dama za su yi. Da lafiyarka da ranka ka yi ƙoƙari ka yi alkhairi, ba sai ka gajiya ba. To yin haka yana nuna ɗan adam yana son Allah da manzansa. Na shida muka yi bayani akan at-tuma'anina wal inshirah inda zikrillahi ta'ala, mutum ya ji lokacin da ake ambaton Allah, ana karanta Alkur'ani mai girma, ya samu natsuwa a cikin ransa. Don Allah yana cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah.
Bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ashe ambatan Allah ne yake sa mutum ya samu natsuwa. Baka da ko sisi, amma sai ka ji hankalinka ya kwanta. Ga mutum ya tara biliyoyi amma bai iya bacci ba. Ga karnuka an sa a gida, ga masu tsaro 'yan sanda an zuba, amma bai da kwanciyar hankali. Saboda mai? Ba ambaton Allah. Da ambaton Allah ne, ko ba ko sisi ga dan adam ya samu kwanciyar hankali, ba firgici gare shi. To da kawai yana abubuwa da makaranta a wancan lokaci su ne ya kamata mu riƙe. Suna nuna alamomi ne kyawawa wanda suke nuna ɗan adam yana da imani mai ƙarfi kuma yana son Allah da manzansa. Na ƙarshe da makaranta a wancan lokaci, as-sururu bi fi'li ta'a. Idan mutum yana aikata wani alkhairi, aiki na ba'a, ya je yana jin daɗi a ransa. Amma ka zo za a yi sallah da kai ta magariba, hankalinka a tashe, ba ka so, kana ma kyamar sallan ma, dole ya sa kai kake yi. Kaga wannan har yanzu akwai sauran mutum, imaninsa gurgun imani ne. Idan aka samu kuma a dan adam ya ga wani yana ɓanna, ya ji a ran shi abin bai mai daɗi ba, to wannan alama ce kana da imani. Amma ana ɓanna kana jin daɗi, kuma kana aikin ɗa'a kana jin daɗi, to haka ake su buƙata. Amma ba ana aikin ɗa'a ba kai ba ka so, ko kai kake yi amma kana jin kunci a ranka. Shi yasa musulma yake cewa wani hadisi: man saratu hasanatuhu wa sa'atuhu sayyi'atuhu fadhalikumul mu'min. Annabi yake cewa duk wanda kyakkyawan aikinsa ya faranta mai rai, yana aikin alkhairi yana jin daɗi da natsuwa, kuma mummunan aikinsa ya bakanta mai rai, to wannan wancanan ka shine mumini. Shi yasa manzo da ya samu damuwa sai ya ce: "Bilal, arhina biha," ya kira sallah. Kenan jin wannan ambato na Allah yana sa manzon Allah ya samu natsuwa, ya ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali idan ransa ya ɓaci ko wani abu ya dame shi. Kiran sallah yakan sa manzon Allah ya samu natsuwa, ya tashi ya nafila raka'a biyu, yana sa manzon Allah ya samu natsuwa. To idan kai ma haka kake, to za ka samu abin da ake samu na natsuwa cikin rai. Allah ya taimake mu. To yau za mu tashi na uku ko? Daga cikin abubuwan da mutum ya kamata ya sa a ransa lokacin da yake ƙaunar wani don Allah shine zai ɗanɗan wani abu. Abu na uku, an astat'ima halawatul iman. Ka sa a ranka za ka ɗanɗani zaƙi na imani, dan ba kowa Allah yake azurta da wannan zaƙi na imani ba. Wani sai da baki kawai, amma a cikin zuciya babu. To idan kana so ka ɗanɗani zaƙi na imani, to lalle ka so ɗan uwanka don neman yadda Allah, ba don abin da yake hannun shi ba, ba don mulkinsa ba, ba don kuɗinsa ba, a'a, don yana son Allah ne. Zai iya yana da dukiyar, yana mulki, amma maɓannaci ne. In ka ji kana son sa, kai ma kenan ka mai cikin imaninka. Allah ya taimake mu. Dalilin ma'anar shine faɗin manzon asama da yake cewa, hadisi daga an Anas radiyallahu an annabi sallama qala, annabi yake cewa: thalathun man kunna fihi, abubuwan nan guda uku duk wanda Allah ya taimake cikin musulmi, namiji ko mace, ya zama ya samu kansa a ciki, yana da wa'annan abubuwa, waje da bihinna halawatul iman, to wannan shi ake cewa ya samu zaƙi, halawa ta imani, irin imanin da ake buƙata. Abu na farko, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi, ya zama Allah da manzansa su ne mafi soyuwa ga mutum kuma bayan kowa a duniya. Kamar da faɗa can baya, yadda Umar ɗan Khaɗɗabi ya zo gaban manzan Allah yake gaya mai: "Kai ne mafi soyuwa a gare ni ya Rasulullah fiye da mahaifina da mahaifiyata da ɗan da na haifa da dukkan jama'ar duniya gaba ɗaya, ba wanda yake ƙauna sai kai manzan Allah sallallahu alaihi. To shine an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi, ya zama Allah da manzansa shine mafi soyuwa a gare shi. Kenan ba zai iya miƙa ya sariyar da haƙƙin Allah ba. Abin da ake nufi kenan ba, ya bar haƙƙin Allah da haƙƙin manzan sama ya koma ya riƙe haƙƙin wani, yana fifita wani akan manzan Allah sallama, ko yana fifita wani akan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu a rayuwarsu don haka suke. Wani fa ibada ce ba zai yi ba, a ce ga lokacin sallah yayi, amma za a ga wallahi ba zai tashi ba sai ya gama aikin da yake yi, sai ya gama abin da ya sai ya sallah shi kaɗai. Ana kiran sallah ba zai amsa ba. Amma mu duba magabata sahabbai, dubi manzon Allah, mu koma gidan manzon sama mu gani idan yana taimakan iyalinsa a gida, yana musu hidima saboda sauƙin kai na manzon Allah sallallahu alaihi. Aikin mata a gida fa yana yi ba girman kai, amma da ya ji kiran sallah sai ya ajiye wannan abin, duk abin da yake zai bari.
Ya tafi ya je ya kimtsa, ya shirya, ya yi alwala, ya tafi masallaci. Amma wani sai ya ji an fara kiransa, wani ma sai an fara tada iqama sai zai tuwo a guje. Wannan sansa da Allah akwai alamar tambaya. Sai ya gama abin da yake tukunna, ya gabatar da abin da yake so, sannan ya yi na Allah ko ya yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya zama Allah da manzan su ne mafi soyuwa ga ɗan adam, kuma ga abin da yake ba Allah da manzan shi ba. Abu na gaba na biyu, wa an yuhibba almar la yuhibbuhu illa lillah. Idan zai so wani bawan Allah a ban ƙasa, ya so shi kawai don neman yadda Allah. Wannan bawan Allah yana san Allah, shi sa nake son shi, amma ba da wani abun duniya ba. Abu na gaba kuma yake cewa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah min. Dan adam yayi kyama, ya ji tsoro kada ya afka cikin kafirci bayan Allah ta'ala ya maka ni'ima, ya tsamar da kai daga kafirci, kana musulmi kuma ka yi sha'awa ka koma kafirci. Wannan ba ƙaramin hadari ba ne. Da yawa ga mutum yana da imaninsa lafiya lau, amma za ga kawai da wani abu ya taso yana neman wani abu na duniya, sai ga ya bar Allah gaba ɗaya. A ce mai ai akwai gobe da nisa, da ya yi maka addu'a kawai shikenan. In ma so kake a kashe wani, zai kashe shi, gobe ta yi nisa ba a wurin shi. Sai mutum kuma ya yarda ya je wurin waɗannan bayan Allah. Akwai wani boka da ake gaya mai nan kusa da wannan unguwar tamu, wanda ya shahara, maza da mata suna zuwa neman sa'a wai. Kuma idan sun je, in kaji maganganun na kafirci ake yi. Kaga mutum da ya je fa sai ya tambaye shi, me ya kawo ka? Allah ya gagara ne aka zo wurin mu? To wani mai tsaurin kan zai iya amsa ya ce eh. Haka take ya bar addinin Allah. Ya gaya mai abin da gaya mai, ya yarda da shi. Bayan hadisi ya tabbata, duk wanda ya je gidan boka ya gasganta shi da abin da yake faɗa, ya imani da abin nan, to ya kafirce baban Qasim Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama kafiri. Mata na zuwa, maza na zuwa, barnar da ake mata kai ta lalace wallahi. Wani malamin, wata mata ta kira shi a waya, ta ce, malam, ina tambaya ne don Allah a bani fatawa, na yi ɓanna. Ya ce kada ki faɗi ɓannar ki, ki tuba zuwa ga Allah. Ce a'a, ni fa abin yana damuna, ka tsaya ka ji abin da na yi, ka bani shawara. Me kika yi? Abin ba daɗin jima. Ta ce gaskiya ita tana neman sa'a a wurin mijinta, ya zama cewa duk abin da ya yi rarumo a waje ko albashi ya ɗauka ya kawo mata gaba ɗaya, sai abin da ta ga dama ta bashi. To ta je wurin boka, ya gaya mata cewa to gannan ba zai yiwu ba, sai an yi mata rubutu a jikin allo an wanke, sannan a je a zuba wa mijin nan a miya, lokacin da a mai miya ya sha cikin miyarsa. Me za a yi? Kuma ya ce dole wannan abin sai an yi amfani da maniyinki, da shi ne taho da za a rubuta wannan abin. To ya za a samu maniyyar? Ta ce a dole sai an kwanta da ke. Ai ya kwanta da matan nan, matan take gaya malamin mu fa, ta ce ai ta kwanta da wannan bawan Allah, kuma shaidan bayan ta koma gida kun samu cin nasara, mijin ya zo kawai sai dai aje mata komai, sai abin ta ce an wanke mai wannan abubuwa, an zuba mai a cikin abinci, ya riga ya cinye, an mai soɓo ya shanye, an mai miya ya ci. Ta sake ce aka alaga ta malam, ban gama fa. Abu na biyu kuma na sake koma dan abu ya ƙara ƙarfi, ya sake cewa sai an yi abin da ake na farko, dan ba daɗin maimaitawa ba, aka sake yi. Ta ce malam, ko banda wannan ma dai ban haƙura ba, na sake koma na uku. Ya ce kai, amma bai wa Allah ke iska ce wallahi, saboda abin ya bashi ma takaici wallahi. Malam, ki tuba zuwa ga Allah, ki dinga bayyana irin wannan barna. Allah baya son mutum ya dinga bayyana irin wannan musiba, ya kamata ki tuba ne. To abin da mutane suka kai kansu ne mai su sun koma suna musulmi, amma kafin a ce maka yammaci yayi sun koma wasu abu daban wanda ba musulmi ba. To mutum ya ji tsoron wannan, kuma an ɗauko hanya fa yanzu ba sai wanda Allah ya tsare yanzu, dan saboda wannan tambarin nasaran nan, an gane tambarin nasara ko? To ba kowa yake kubciya daga wannan sai wanda Allah ya tsare shi. Da an kanga ma shi kawai sai ga mutum ya kauce, sai wanda Allah ya tsare. Saboda haka ta roƙon Allah kana Allahumma ya muqallabil qulubi thabbit qalbi ala ta'atik. Ya Allah mai juya zukata, ka tabbatar zuciyata akan wani ada, akan biyayya gare ka, akan addinin nan. In ba haka ba to baka da dabara, baka da waye, sai ga mutum ya lalace gaba ɗaya. Saboda haka har yanzu mutane sun kasa barin tauhidi dai, har yanzu ya yi karanci cikin al'umma. Sun bar Allah, suna ganin waɗannan mutane za su ba su arziki, su za su yi musu, za su ba su mulki. Ka Duba da mutane suke binne mutane fa, yan uwansu da ransu, musamman siyasa ta karatu, dabbobi a rufe su da ransu, raƙuma a tona rami a binne raƙumi ya mutu, ya biya ko nawa za a biya saboda zai zama kaza. Allah ya tsare mu. To wannan na yake cewa mutum ya tsoron afka cikin kafirci bayan Allah ya tsamar da shi, kama ya karahu an yuqdhafa fin nar, kamar yadda yake tsoron kada a jefa shi a cikin wuta. Dan kan shiga kafirci to mutum wuta zai je ba in ya mutu ba imani. Shine babban laifin da mutum zai yi bai tuba ba, yana yin shi har ya mutu yana shirka da Allah, yana haɗa Allah da wani, to wannan fa shikenan kuma Allah ya tsare mu. A nan zan ƙara tunasar da al'umma ƴan uwa, bayan addu'a fa mu yi takatsantsan. Kun ga irin wannan abubuwan mutum zai kiran wani Allah ba Allah ba, sai ka je haramin Maka za ga jama'a suna kiran bayan Allah wanda Allah ya yi su, sun bar Allah kuma. Kaga mutum ba da girman shi da mutuncin shi, dattijo, amma yana zagayawa yana ya wali wani ka bani kaza, ko yana kiran jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Hassan ka bani kaza, ya Hussein ka bani kaza, ya Sheikh wani ka bani kaza. In dan sufaye ne zai kira malaman sufayensa. Kowa yana kiran wanda wa ya kamata kira. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ga ya musu manzon Allah idan bayina suka tambaye ga ya musu ina kusa da su. Ujibu da'awata da'i idza da'ani, ina amsa kiran duk wanda ya kira ni. Ba ka da kowa a gaban ka ba, in dai addu'a ce ta fi ƙarfin kowa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka sa shi a ciki ba. Shi yasa Qur'ani yake wannan magana. In za ka yi addu'a, hadisi ya tabbata annabi yake cewa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo roƙi wa? Ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimakon, nemi taimakon Allah shi kare. Kada ka dinga wannan, dan an yi wa manzon Allah gaban shi ya hana. Ma sha Allah wa shi'ita, in Allah ya so kuma manzon Allah kai ma ka ce la ma sha Allah wahda, ka ce in Allah kaɗai ya so. Amma sai kaman baka girman manzon Allah ba. Manzon Allah ka ajiye shi a haƙƙinsa, ka ba shi haƙƙinsa, Allah ma ka ba shi haƙƙinsa. Saboda haka lillahi haqqun, Allah ta'ala yana da haƙƙinsa, wa li abdihi haqqun, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa cikin nuniyarsa. Allah na da haƙƙi kuma manzon Allah da haƙƙinsa. Huma haqqani, haƙƙi ne guda biyu. La taj'alu haqqaini haqqan wahidan, kar ku sanya haƙƙi guda guda biyu ya zama ɗaya fa, min gairi tamyizin wala furqani, ba tare da rarrabewa ba. Wannan haƙƙin Allah ne, wannan haƙƙin manzon Allah ne, wannan haƙƙin bayin Allah ne, kowa da nashi. In ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, to sai ka kafirce mu Ubangijinka. Ka ɗauki haƙƙi na Allah ka miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah ka tsare mu.
Allah gafarta.
Na malam.
Kamar lokacin zaɓe, in misali za ka ji an ce wane in ya hau yanzu ƙasa za ta gyaru. Wannan kalmar fa?
Wannan kuskure ne. Yana cewa ana hidi a yi tsammani, muna tsammani in Allah ta'ala ya so. Kyakkyawan zato ne, yauwa kana mishi kyakkyawan zato babu laifi. Dan akwai bayin Allah cikin mu, wasu ba mu san su ba. Muna tsammani in wane ya so, in Allah ta za samu tsammani kake aiko, amma ba ka ce billahi allazi, kamar yadda wasu wawaye suka dinga yi, la ilaha illa huwa, sai ya rantse ma wane shine maslaha a Najeriya, kuma ƙarya ce wallahi malam. Sai in Allah ya ga dama. Shi yasa yanzu na ga alhamdulillah wasu sun dan fara dawowa kan hanya, yanzu an fara miƙa al'amari zuwa ga Allah, dan shi ke yi ba wani ba. Amma kai da wani ne zai maka, ai kuma ka ɓata al'amari. Allah yake kawo sauƙin nan, in ya ga dama ya kawo shi, in ya ga dama ko ya jarabci bayansa, ko za su koma su dawo irin abin da suka yi na kuskure, Allah ta'ala ya jarabce su dawo. An yi wa sahabai wannan ba ɗaya ba biyu ba. Yawmu Hunain ne ba abin da ya faru, saboda yawan sahabai suna ganin suna da yawa, kai a yau ko yau mu ya isa mu ci nasara. Me ya faru? Sai suka sha kashin tsiya, suka ji jiki. Daga baya aka tuba a koma zuwa ga Allah, aka samu nasara. Da bi Uhudu me ya faru? Shi ma umarni ne suka saba na manzan sama, ga inda za ku tsaya, amma daga baya kawai suka sabo kuma wasu daga cikinsu. Da wannan saba umarnin hatta manzan Allah yadda abin ya shafe shi, yadda aka mai rotsi, shi ba aka saba ba, amma fitina ne ta shafe shi. Saboda haka wallahi mu hattara, mu taka bakin mu, mu iya bakin mu, mu dinga faɗan alkhairi. In ba mu iya faɗan alkhairi, mai shiru, mu yi wa bayan Allah kuma kyakkyawan zato, yana da kyawu. Amma kada ka ce kawai ka ga mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana kaza, ka ce wallahi wani dan aljanna ne. Wa ya gaya maka? Muna fata Allah ya mishi rahama saboda kyakkyawan aikin da yake yi.
Amma ba a abin da sai dai a yi kyakkyawan zato, wannan ko babu laifi. Ibn Taymiyya rahimahullah, wasu ba wani bawan Allah ya ce anta mu'min, kai mumini ne. Ya ce arju an akuna minhum. Haji manya. Ya ce ina fata Allah ya sa ni cikin mumine. Gai ne ko sai ka dinga tunkawa kana ganin kai wata tsiya ce, alhali wanda suka fi ka da yawa baka sani ba kai. Ba maganar ilimi ba ne ba, a'a, zuciya ta yi kyau bayan an sami ilimi na shari'a, ko mutum ya sa aikin karatun na aikace, to sai ga ya samu albarka a rayuwar shi. Amma wallahi muka koma ga Allah, aqidan nan ba ta zauna, muka koma bana bautar wasu Allah ba Allah ba, muka bar Allah da ya halice mu, to mun gama yawo gaba ɗaya. Allah tsare mu. To wannan shine abu na huɗu daga cikin abubuwan da ya kamata ka sa a ranka in kana son wani bawan Allah daga cikin bayinsa, shine an anala karamatun min Allah. Ka sa a ranka babu shakka za ka samu wato karamci daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah zai karamta ka, ya girmama ka. Saboda me? Kana son wanda Allah yake so, ba kana son wanda Allah baya so ba. Shi yasa bayan Allah mumini za ga abincinsu ma ba sa yadda su bawa ja'iran bayi abinci. Wannan ka dinga ba bayin Allah na wanda za su ci su yi bauta ma Allah, ba wanda zai ci bai je ya ta tambare, ya sha giya, ya sha wiwi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya saba ma Allah, kuma kai ka taimaka mishi. To kana son karama daga Allah, girma, ka samu karamci a wurin Allah tabaraka ta'ala, ya girmama ka gobe kiyama, to ka zama cewa kana ƙaunar wani bawan Allah don yana ƙaunar Allah shi ma. Abu na shida, an arzuqal julusa tahta zillil arsh ala manabirin min nurin. Ka sa a ranka Allah ta'ala zai azurta ka zama ƙarƙashin inuwar al'arshi akan mimbarori na haske gobe kiyama. Duk wanda ya nuna ƙauna don Allah, yana son wani bawan Allah don neman yadda Allah, ba don wani abu ba, har suka haɗu rayuwarsu duka kan neman yadda Allah, wanda yanzu wannan abin ya yi ƙaranci a cikinmu. Ko su 'yan siyasa ma za su gane haka. Yau idan mutum yana gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko ɗan majalisa, da an kada shi ko kuma tenin shi ta ƙare, ka duba ga yadda gidan shi zai kasance. Ko ba haka ba ne? Amma wanda suke sani don Allah ba don wannan hayaniyar ba, za a ga hayan suna nan da shi, kuma su ya manta da su ba. Lokacin da ya hau kujerar sai ya manta da su, kuma shine ya saukan domin don Allah suke sani, kuma suna tare da shi yanzu, wancan kuma sun gudu. Saboda haka ya kamata mu yi, in za ka kaunaci mutum, kaunaci don Allah, sai ka samu lada mai ɗimbin yawa. Amma idan abin duniya ne, zai ƙare. In ya ƙare kuma shi kenan, abubuwa su rikice gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin daraja bace ba a ce ɗan adam Allah zai azurta da zama a ƙarƙashin inuwar al'arshi na Allah, halitta mafi girma, ala manabirin min nurin, akan kuma wato mumbarori na haske wanda suke haskakawa. Duk wanda yake nuna ƙauna ga ɗan uwansa don Allah, yana ƙaunarsu don Allah, to Allah kuma zai mai wannan tagomashi gobe kiyama. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. Abu na gaba na bakwai, wanda kuma shi na ƙarshe, akwai wasu bayanan da zan yi saboda lokaci yanzu ya canja. Ya ce an akuna min awliya Allah, awliya illahi alladhina la yakhafuna wa la yahzanun wa la yafza'un. Na bakwai, ka sa a ranka in dai kana ƙauna don Allah, ba don dukiyar wani ba, ba don mulkin shi ba, ba don zaƙin muryar shi ba, a kana son shi ne kawai yana son Allah da manzansa. To an akuna, za ka sa a ranka za ka kasance min auliya illahi, Allah zai sanya ka cikin masoyansa, su ne waliyan Allah. Kada wani ya ce an ce waliyi kuma ya dinga neman waye waliyi, kuma yana nesanta wasu bayan Allah, yana ganin waliyan suna can nesa. Ai Qur'ani ya gaya mana ko wa zai tuna min ayan ne? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai aya kuma ta fasara su suwaye? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wannan shine fasarar Qur'ani, yana fasa alqur'ani. Dan kada wani ya ce maka wali shine kawai wanda bai cin nama sai zogale, bai sa kaya mai kyau, shine waliyin Allah. A kada a yaudare ka. In dai halaliya ka ce ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, babu laifi. Amma wani ya ce maka a sai kaza, in ka ga suna cin kaza to wa'annan ba waliyai ba ne. Ba da abinci ake ganewa ba. Kai dai zama abincin zaka sa a cikin bakinka ya zama halal ne, sai in kai addu'a Allah ya karɓa na halaliya ka, amma ba hana ka cin abu mai kyau ba na halal. To ka sa a ranka za ka kasance cikin auliya'ullah, wato masoya Allah.
Su ne suwa? Allazina la yakhafun, wanda ba sa jin tsoro gobe kiyama, tsoro ba zai kama su ba. Irin firgicin da ake yi, ba za su firgita ba su tsorata. Wala yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba, dan bakin ciki ne mai girma. Yau a ce aikin mutum gaba ɗaya ya ƙare a banza, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ga ƙiyamun laili, ga Ramadan yana yi, ya je hajji, ya je umra, amma yau aikinsa ake ɗauka ana biyan mutane. Shine muflis, asararren bawa kenan. To dole mutum ya bakin ciki a wannan lokacin, a ce ya yi ibada, yau kuma gashi ana ɗigan ayyukansa na alkhairi ana raba bayan Allah. Ba ma wannan, mafi muni, in aikin na alkhairi ya kare kuma, to ya za a yi? Ga jama'a wajen 500 ba a biya su ba hakkinsu ba. Kila ya taɓa yin kansila na unguwar sarki, ko ya taɓa yin ciyaman, ko ya taɓa yin gwamna ko shugaban ƙasa. Ba ƙaramin hatsari ba ne ba. Shi yasa sahabbai an ɗora musu wani abu kuka suke yi, ina za su kai wannan abun? Shi yasa Umar ɗan Khaddabi ya ƙi yarda a ce ɗansa bayan shi a sanya shi ya zama kalifan musulmi. Ya ce wanda na ɗauka ma ya ishe mu, duk zuriyata wannan nauyin ma ya ishe mu gobe kiyama, balle kuma wani kuma ya sake yi kuma. A'a, wannan ma da muka samu na a bar shi haka nan, Allah ta mu gama lafiya. To su sun gama lafiya. To kai da kake ne hankoran sai ka yi kaza har sai ka kashewa ne ka zama kaza, hatsari ne mai girma, mi hattara. To dan adam ya sa a ransa, in dai kana ƙaunar bayin Allah don neman yadda Allah, ka sa a ranka Allah zai sanya ka cikin masoyansa wayanda ba su da tsoro gobe kiyama, ba sa bakin ciki ko ba za su firgita ba. Za ku za su firgita gobe kiyama saboda mummunan aikin da suka aikata. Daga ƙarshe dai aikin gaba ɗaya ya zama gaba ɗaya tura mutum wuta, don wasu matakai ne za a hau wajen guda 10. Mutum ya rasu za a kai shi kabari, mataki na farko, a tashi farfajiyar kiyaman nan, a zo a ce za a auna ayyukan bayi a sanya a sikeli. To ya za ka yi da su? To sai ga mutum daga na ya daina kan shi ba, an sa aikinsa na alkhairi nan na hannun dama, dan sikeli haka yake da hannu guda biyu, ana ɗora na alkhairi ne sai ga yayi ƙasa haka. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wannan yayi nasara. Wa amma man kafat fa man khaffat mawazinuhu, amma wanda mizanin sa yayi ba nauyi na alkhairin sai yi sama haka, na shari ko ba yayi ƙasa, fa ummuhu hawiya, uwarsa hawiya ce. Da uwarsa sunanta Kande a duniya, amma sai Qur'ani ya canja mata ya zama hawiya. Wa ma adraka ma hiya narun, wuta ce za ta riƙe mutum kamar da uwa take riƙe ɗanta. Dubin da Qur'ani yake siffanta mana yadda gobe kiyama fa za a yi bawan Allah, yadda uwa ke ɗaukan jinjirinta lungume shi, haka wuta za ta lungume wannan bawan Allah. Ina ko magana a ce jahannama ta rungume mutum, ai ya banu. Allah ya tsare mu. To saboda haka mutum ya hattara, ya taka tsantsan da irin wayannan abubuwa. To da wani mutum yana son wannan abin ya tafi daidai gare shi, to akwai wasu abubuwa za mu karanta mu tsaya, sai Malam Abdullahi ya rufe dan babu mun zo ƙarshen shi. Abubuwan da suke jawowa mutum ya samu soyuwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. In kana son Allah ya soka, don ba duk wanda ya ce yana son Allah ba ne kuma shi ma Allah yana son shi. Shine inda abin yake da girma ba. Wani zai ce wallahi mu masoya Allah ne, masoya manzon Allah ne. Shin kai ma manzon Allah yana son irin ka? Allah yana son irin masu wannan aiki naku? Dan sai ka yi don Allah, ka tsarkake shi ne nawaya din, idan ma ka tsarkake wannan don Allah. To abubuwan da suke jawo abu za mu tsaya kansu a guda 10 ne, wanda Ibn al-Qayyim ya ambato su a cikin Madarijus Salikin a mujalladinsa na 3 ya ambaci wannan abubuwa. Na ɗaya a guguje, abin da yake jawo bawa Allah ya so shi shine babu kaman karatun Alqur'ani, qira'atul Qur'an bit tadabbur, karanta Alqur'ani kana tuntuntuni, kana fahimtar ma'anoninsa da me Allah yake nufi da wannan ayoyin. Wannan shine muka rasa, sai karatun Qur'ani sai dai mu haddace. Sahabbai ba haka suke yi ba. In kana son Allah ya soka, ka yi irin wannan karatun na sahabbai. Shine mutum ya koyi ayoyi guda 5 ko aya guda 10 ya iya karantawa, ya karanta malamai ya jin da gyara ya gyara, sannan kuma ka zo a koya maka ma'anoninsu, ga abin da Allah yake nufi da wannan ayoyin ba, sai ya ƙara maka imani, sai Allah ya soka. Sannan kuma ka sa wannan ayyukan, wannan ayoyin a aikace, sai gobe ko malam sai ya ƙara maka ko jibi. Haka sahabbai suka haɗa Alƙur'anin nan. Amma mu kawai ƙoƙari ake a sauke mu, a ce an yi sauka shikenan, ba abin wannan ƙa'idojin.
Kowa iyaye sauri suke, ya yaro na har yanzu bai sauka ba. A'a, me ya samu na Alkur'ani yake cikin ransa? Ɗaya kenan. Na biyu, at-taqarrub ila Allah ta'ala bin nawafil ba'd al-fara'id. Mutane sun ban nafilfili sai farilla. Mu dinga nafilfilin nan, kila Allah ya taimake mu gobe kiyama, kila farilla ma bata cika ba, wurare an samu kurakurai da yawa. Yawan nafilfilin na shi ke toshe wannan gibi da aka samu na sallar farilla da kabari, sai ya taimaka maka. Shi ma yakan sa Allah ya so bawa idan yana nafilfili. Abu na uku, dawamu zikirillah ala kulli halin. Mutum ya dinga ambaton Allah kowane hali, bil lisan, da harshen shi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ba sai ka faɗa wani ya ji ba, amma harshen ka ya dinga motsawa, shine zikiri. Ba wai mutum ya yi haka ba. Da Allah wani ya duba mai yanzu me nake karantawa, ba ka da lada a wurin Allah. Amma yanzu ba me nake cewa? Subhanallah, harshen ka kawai na motsa za a gane. Dibi sahabban manzo Allah, suna gane manzo Allah na karatun sallah azhar ta hanyar motsin gemanyarsa, inuwar gemu ya take motsa, sun gane me yake karantawa. So da haka shi ana iya gane mutum yana karatu a asirce, ba wai ya gumba, a'a, muryar abin da harshen suna motsawa. Shi yasa mata a gida a gaya musu, sai ga mata ta kabbar Allahu akbar, bai take yi haka, wannan musiba ce. Ya kamata a ce harshe yana motsa, da wani zai kalli bakin ka zai gane ma me kake karantawa, amma bai jin abin da kake faɗa. Shine sirri ba. Ya kamata mu bambanta tsakanin sirri da jihar. Abu na huɗu, isaru ma yuhibbuhu Allahu ala ma yuhibbuhu al-abd. Mutum ya fifita abin da Allah yake so fiye da abin da bawa yake so. Idan abubuwa guda biyu suka haɗu, Allah yana son a yi kaza, kai kana son kaza, sai ka zaɓi na Allah, shine a gaba, ba naka ba. Amma sau da yawa za ga mutum sai ya zaɓi abin da yake so na jin daɗinsa, sai ya bar na Allah. Allah ya ce a yi kaza, azumi ne a Ramadan, an san akwai wahala, dole sai an daure an yi haƙuri, sai wani ya ƙi haƙuri, ya zaɓi cin abinci a cikin ofis, ya rufe, a kawo mishi shayi da madara ya sha da biskit ɗinsa, ya fito a ce akramakallah ya azumi, ci kai azumin nan yana bugu wallahi. Shi kuma shi ya san abin da ya ɗibga, ya yi ɗib. To Allah ya san wannan. Mutum ya yi ƙoƙari ya fifita abin da Allah yake so fiye da abin da shi yake so, zuciya take so. Yasa wani bawan Allah bayan Allah yana tafiya kawai sai ya gama sai da nama cikin magabatanmu, ya tsaya, naman ya ba sha'awa, yana so ya siya, gashi ana gaza rago ne ya gasu. Ya tsaya ya ce kai zuciya, wallahi ba za ki ci ba, saboda yana so ya testing zuciyarsa, abin da take so a hana ta. Ya wuce yana so kuma ya ƙi siya, kuma yana da kuɗin da zai siya. Kai ma ka dinga tadribin zuciyarka, abin da take so ka hana ta, wanda za ta kai ka ga halaka, ka nuna mata bata isa ba, sai Allah ya taimake ka. Amma ka bar duk abin da ranka yake so za ka aikata, amma abin da Allah yake so ba za ka yi ba. Abu na biyar, at-ta'ammul fi asma'illahi wa sifati. Mutum ya dinga tintintini cikin sunayen Allah da sifofinsa, yana jawo wa bawa Allah ya so shi. Wa ma tadullu alaihi min al-kamal, da abin da sifofin Allah suke nuni na cika, wal jalal, da girma, wa ma laha min al-athar al-hamida, da abin da suke da shi na guraben da suke bari a zukatan bayi kyakkyawa. Misali a nan, sunayen Allah, sifofinsa, ya mutum zai dinga ta'ammuli da su? An ce as-sami'u al-basiru, ko sai mu haddace abu musan me muke yi ba, ba mu san me ya kunsa ba. In aka ce as-sami'u, Allah yana ji, al-basiru yana gani, to kada kai da kai wata magana Allah ya ji kai fushi da kai, mummunan magana, kaga wannan ya tasiri gare ka. Kada ka yarda ka aikata wani aiki dan an ce Allahu basirun, yana gani, ya zan yi kaza yana gani na, ko da na yi a ɓoye barna ce kai, amma Allah yana ganin ka. Kamar yadda wani bawan Allah yake tambayar Ibrahim bin Adham rahmatullahi alaihi, babban malami ne cikin magabata, ya ce so ya bashi izini ya dinga barna a ban ƙasa, ya yi zina, ya yi sata, ya komai. Ya ce ba komai zan baka, amma ni ma na da wasu conditions zan baka, in ka riƙe su ka je ka ci gaba da zinarka da sauransu. Ya ce me condition? Ya ce to kada ka yadda kai kuma ka ci arzikin Allah a ban ƙasa. Duk abin da yake arziki ne Allah ya halicce shi, kada ka ci, don abin kunya ne ka ci arzikin Allah kuma ka saba mishi. Ya ce a to ai duk abincin Allah ya yi shi, to ɗaya kenan. Ya ce kuma kada ka yadda ka taka shimfiɗar Allah, ita ce ƙasa, kuma ka saba mai akan shimfiɗarsa. In zina ka yi zina a kai ta kuma ka sha giya a kanta, bayan Allah ya shimfiɗa ka nemi ta kai a kai. Ya ce ah to ai wannan ba zai ya imam.
Ya ce kuma kada ka yadda ka yi zunubin nan inda Allah zai ganka. In dai za ka yi wannan, to ka je ka yi ɓannarka, zai yiwu? To sai ya ce kai, subhanallah ya Imam, dole ya dawo ya getta. Allah tsare mu. Abu na shida, at-ta'ammul fi ni'amillahi zahira wal batina. Mutum ya dinga ta'ammul, ina tuntuntuna a cikin ni'imomin da Allah ya mana. Allah ya maka ji, ya maka gani, ga halitta sama, ga ƙasa, ƙasa bata rubza da mu ba, duwatsun da suke riƙe da ita ba ƙaramin rahama ba ne, ba ƙaramin ni'ima ba ne wanda muke iya gani kenan. Wal batina, wanda ma suke ɓoye. Wa mushahadatu birrihi wa ihsanihi wa in'amihi ala ibadihi. Kaga yanda Allah ta'ala, mu duba yanda Allah ya kyauta mana ba. Ka fito ka yi nan, ka yi nan, lafiya kalau. Wannan nan gadon asibiti bai iya motsawa, ko mai sai an mishi, ya yi kashi a wanke mai, amma kai ko ina kana iya zuwa. Abu na gaba na bakwai saboda lokaci, inkisarul qalbi bayna yaday Allah wa iftiqarihi ilayhi. Ya zama zuciyarka ta suna zuwa gaba ga Allah, kuma ka zama cewa kai matalauci ne, mai nema ne zuwa ga Allah ta'ala, ka nuna kai baka da komai. Amma mutum yana addu'a, yana addu'a ma yana izza, to ya Allah, in dai ka ba mu kuma, to ma ba mu samu ba shikenan. Wannan babu girmamawa a ciki. Ka nuna kai talaka ne, ba ka da shi, duk dukiyarka, duk lafiyarka, Allah ya ƙara maka lafiya, ya sa gama lafiya. Amma za ga wasu yadda suke addu'a akwai haɗari a ciki wallahi. Ya Allah ka bani kaza in ka so, ya Allah ka bani kaza in ka so. Wannan kuskure ne, ba addu'a haka. Ka roƙi Allah da gaske kana nema da kankan da kai da kuma nuna cewa kai talaka ne. Abu na takwas, al-khulwatu billah waqtu nuzul ilahi. Mutum yayi ƙoƙari ya keɓanta cikin dare daga shi sai Allah, ba kowa sai shi Allah, sai shi sai Allah. Allah yana ganin sa lokacin da Allah yake saukowa saman duniya nan ta ɗaya, yana tambaya, hal min mustaghfirin fa astaghfir la, akwai mai neman gafara a gafarta mishi? Hal min ta'ibin fa atubu alai, akwai mai neman tuba a karɓi tubansa? Hal min sa'ilin fa udiya, akwai mai tambaya a bashi abin da yake tambaya? Wasu na suna tashi min shari, wasu kuma bayan Allah sun tashi. Ko raka'a biyu ka ƙoƙari ka tashi tun daga ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4, 5, kafin dai alfijir ya fito, kai ƙoƙari kai wani abu. Kuma lokacin nan kai addu'a Allah yana karɓa. Shine waqtun nuzulil ilahi, lokacin da 1 bisa 3 na dare na ƙarshe ne ya rage, da karatun Alqur'ani a wannan lokaci. Kuma ka cika wannan da istighfari da tuba zuwa ga Allah. Abin da ake so a yi kenan a wannan ƙarshen daren nan, mutum ya yi ta istighfari, yana neman Allah gafara, don shi kanshi istighfarin yana biyan ma dan adam buƙatar shi. Wasu bayan Allah guda uku suka zo wurin Imam Hassan al-Basri, wanda ya ga tabi'ai, sahabbai wajen 40 ya gani a rayuwar shi. Hassan al-Basri babban tabi'i ne. Wani zai ce, ya Imam, ni fa ina son Allah ya bani 'ya'ya. Ya ce, fa alayka bil istighfar, ka dinga istighfar, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Allah zai baka 'ya'ya da kake nema. Wani zai ce talauci ya dame shi, kuɗi yake nema. Ya ce alayka bil istighfar, ka dinga astaghfirullah, astaghfirullah, Allah zai maka arziki. Wani ya ce, ya Imam, ban da lafiya. Ya ce alayka bil istighfar. Wallahi da mutum zai yi ya sami yaƙini, ciwon da yake damunka, ciwon suga ne, hawan jini ne, Allah zai baka lafiya. Amma matsalar muna yi muna shakka. Amma da za ka yi da yaƙini, wallahi za ka samu biyan buƙata. Wani abu ne haƙƙinka aka riƙe ba a biya ba, alayka bil istighfar, ka yi istighfari, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Kana tuba, kana istighfari, Allah sai ya taimake ka. Abu na kusa da ƙarshe za mu tsaya, sai Malam Abdullahi ya dan mana ɗauraya, shine at-tasi, mujalasatu ahlul khair was sala, zama da mutanen ƙwarai, musamman malamai Ahlus sunna wal jama'a. Wallahi akwai alkhairi a ciki. Shine mujalasu ahlul khair was sala, mutanen kirki, almuhibbina lillah azza wa jal, masu son Allah da manzansa. Kada ka zauna da mutanen shirme wanda ba Allah suke ƙauna ba, ayyukansu ma ba na kirki ba ne, to wannan abin zai cutar da kai. Wal istifadatu min kalamihim, ka zauna da su kuma zaka fa'idantu daga manganinsu. Irin wannan zaman da muke ba ƙaramin zaman da alkhairi ba. Za a yi magana za ka fa'idantu da ita, kuma Allah zai maka rahama. Ga mala'iku nan sun kewaye mu, suna nema mana gafara, saboda mai muna cikin wata halka, majalisi na ilimi, kuma a cikin masallaci. To ku dinga, mutum ya dinga zama irin wannan wuraren, musamman rayuwa ta ƙare yanzu. Allah ya taimake mu. Daga ƙarshen da zan tsaya, al-ibtiadu an kulli sababin, mutum yayi ƙoƙari ya nisanci duk wani abu, duk wani dalili ya hulu bainal qalbi wa bainal Allah, duk abin da zai kai ga yari tare ka, ya tare zuciyarka, ya raba ta da Allah, da zai shagaltar da kai, baka kai kaɗai kawai sai shaidan ya raba ka da Allah, to ka nisance shi.
Akwai wuraren da wallahi mutum ya je ya san kanshi ya kai kanshi halaka. To duk irin wannan wuraren, ko cin naman mutane ake yi a wuri, a ce wane kaza, wane kaza, to kada ka yarda da irin wannan wuraren. Ka nemi inda za ka fa'idantu, ka samu alkhairi. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya, kuma Allah ba mu ikon nuna ƙaunar bayin Allah don neman yarda Allah. Mu so ƴan uwanmu don suna son Allah. Ga dai siyasa tana zuwa, ni abin da muke iyawa mu roki Allah ta'ala ya ba mu shugabanni na ƙwarai, kuma kowa ya abin da yake iyawa, ya zaɓi wanda yake ganin a kyakkyawan tunaninsa yana ganin cewa in Allah ta'ala samu cin nasara. Muna fata Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kar maka Allah zuwa dan abin nan, saboda an kai ƙarshen babi ai haka ce ai. Ai wannan ko ka gani ko ba gani mallam, ai yana nan cikin kokon zuciyarka ai. Alhamdulillah, na saka da alheri. To jikin namu ne sai hankali.
Me ya same ki?
Allah malam, ai kan ne ciwo yake.
Sun tara ma abin da yawa ne. Sa mutane har daga ma ba kuɗi. Har yanzu. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك. Alheri. Mun san gaskiya ana dauriya kawai, karatun sai akwai wahala. Ya ce bai jin daɗi, akwai zazzabi a jikin shi. Allah ya ƙara maka lafiya, kuma Allah ya ƙara maka zuriya albarka. Magana gaskiya shine son juna, kamar dai shine babin ake magana. In za ka so mutum, ka so shi don Allah, kuma in za ka ƙi mutum fa, shi ma ka ƙi shi don Allah. Ba wai ka ce na kawai ainihin jininmu bai haɗu ba, kai kam waye ne? Sannan da Allah ya gitta ma ya sa ma sharuɗa. Duk wanda ke son Allah ka so shi, kowane ne, in yana son Allah ka so shi. Sannan biyayya ga abin da Allah ya ce manzo Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama shine babban malinta. Ba abin da za ka yi in ba biyayya ka yi ba, shine miƙa wuyanka ga umarnin Allah. Kullum muna karantawa ko me matsalan masu neman tashabuhat ne, abubuwa masu kama da juna. Muna wannan maganar don akwai munasaba da lokacin da muke cikin yanzu nan, akwai abubuwa masu kama da juna, mutashabihat. Yanzu wannan na hankalin shi na tashi, sanda Ramadan ya matso bai shirya komai ba, bai shirya ba, domin shi a gaban shi Ramadan ba shine matsalar shi ba. Sanda aikin hajji ya matso bai tanadin komai ba, don aikin hajji ba shine matsalar shi ba. Haka nan za a zo sallah, wurin layya, taimakon dangi, duk ba shine a gaban shi ba. Amma yanzu watan mauludi ya kama, matsalar shi ta faru. Shine mutashabe, tashabuhun da ake bi. Ka nemi zallan yanda Allah ke so a bauta mai, ka bauta ma Allah, ba kama kame ba ne ba. Kama kame bai kai bawa inda Allah ke son ya ga bawa. In ka ce kana son Allah, shikenan, alhamdulillah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah in ji manzon Allah, kuna biyo ni, ya ce me? Yuhibbukum Allah, ko kuma Allah zai so ku. In ya so ku, me zai faru? Wa yaghfir lakum dhunubakum. Dan ba shine matsalar mu ba. To babu abin da za ka yi ka nemi matsalar ka ta fita, abin da kake tsoron kiyama ta tsaya ya tare ma gaba shine zunubi. To ba abin da za ka yi kaman son Allah ta hanyar bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sanya ban san ɗauki lokaci mai da lokaci riga canza. Gaskiyar magana shine malam ke abin nan. Sanda Allah yake magana akan nassin Alqur'ani, yace ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Yace fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha. Me yasa?